Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da rikicin Yahudawa da Hamas a karo na 20. A wannan karan za mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa da suka faru a wannan yaƙi na Isra'ila da Falasɗinawa, wanda ya bayu ga salwantar rayuka masu yawan gaske game da raunata adadi mai yawa. Wanda zuwa yanzu rahotanni na cewa an kashe Falasɗinawa kimanin mutum 3,475, yayin da aka raunata kimanin mutum 12,000. Wannan daga ɓangaren Falasɗinu kenan, waɗanda ba sa ɓoye abin da suka yi ƙiyasi suka sani. Yayin da su kuma Isra'ila suke kirarin cewa zuwa yanzu an kashe musu sojoji kimanin mutum 306. Ba shakka sun ce daga fara wannan yaƙi zuwa yanzu an kashe masu sojoji mutum 306. Wannan adadin ko da iya nan aka tsaya aka ce ba su rage ba, shine hakikatan abin da aka kashe, to fa an musu ɓanna, saboda a wajen su rasa mutum ɗaya daidai yake da rasa mutum 100 wanda ba su ba, wanda Allah ya siffanta su a cikin Alƙur'ani mai girma. A taƙaice sun faɗi wannan adadi, amma dai abin da ya shafi dakarunsu ne, abin da ya haɗa da wato adadin mutanen da aka kashe waɗanda suke Isra'ilawa ne, ana cewa adadin ya doshi mutum 2,000, ya haura a kwanaki na ga ya haura mutum 1,400, ya ƙara ɗagawa yanzu ya tafi kusan mutum 2,000. Allah kaɗai ya san adadin nawa ne, domin kuwa ana ci gaba da yin gumurzu tsakaninsu da Isra'ila, tsakanin Isra'ila da ainihin Hamas, yayin da a gefe ɗaya suke fafatawa da Hezbollah, wanda kuma ake ta samun asarar rayuka daga ɓangarorin guda biyu duka. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tsunduma cikin muhimman abubuwan da suka faru a yau. Wanda su ba kamar da muka sha gaya muku, za mu taƙaita ne ga iya abin da ya samu saboda yawan abubuwan da suke faruwa. Abu na farko shine kai farmaki da aka yi akan, wato an kai wani mummunan hari akan sansanin sojin saman Amurka da ke Iraki, wanda a jiya mun gabatar muku da cewa an kai hari a wannan sansanin. Wani sansani ne na sojojin saman Amurka mai suna Ainul Asad. Ain al-Asad, wato Ainul Asad, idan zaki, sansani ne a Iraki. A farmakin da aka yi shekaran jiya shi ne dai kuma ma dai gurin nan ne dai aka ƙara kai farmaki, kamar yadda aka samu daga majiya ta sojojin ƙasar Amurka suka tabbatar da cewa an kai musu waɗannan har-haren. Waɗannan har-haren an kai su ne a yau Lahadi 22 ga watan 10 shekara ta 2023, daga lokacin da nake magana yanzu kenan. An kai musu hari ne da wasu irin rokoki da ake musu take da Katyusha. An kai wannan hari ne akan sansanin sojin Amurka wanda yake a Ainul Asad kamar da muka ambata, wanda ya haɗa da sojojin Amurka da wasu sojoji na ƙasa da ƙasa waɗanda suke yin aiki tare da sojojin Amurka a yammacin Iraki. Waɗannan hare-hare da ake kaiwa kan sansanin sojin Amurka suna ƙara tsamari sosai ne bayan da ita Amurka ɗin ta shelanta ba da ƙarfin gwiwarta ga Isra'ila na ta kare kanta kamar da ta ikirari, tare da aika da jiragen yaƙin ta manya-manya zuwa ga wato ko gaɓar da take maƙwabtaka da ƙasar Isra'ila da nufin taimaka mata, tare da abubuwan da take ta shelantawa. To tun daga wannan lokaci abubuwa suke ta faruwa ire-iren waɗannan. Kamar da a wani shiri da muka gabatar muku mun ambaci cewa ainihin Turkiyya ta aika da jiragen yaƙin ta kan wannan gaba. Kuma mun faɗi ra'ayin Putin akan wannan batu, yake ganin ita kanta Amurka da ta tura, ta tura ne domin siyasar yaƙi kawai, ba don ta afkawa Isra'ila ba. A taƙaice ta ajiye ne domin wata barazana da tsoratarwa kuma da wato kamar barazana ga ƙawayen su Falasɗina irin su Iran, cewa idan suka shiga su Turkiyya, ita ma fa ga nata shirin nan ta riga ta yi. Yayin da bayan nan muka ce China ma ta tura dakarunta zuwa ga iyakar wato ko Saina da ainihin birnin Gaza, wanda dakarun da take tura suna ta ƙaruwa har izuwa yau. Wanda izuwa a yau ɗin ma aka samu wani rahoto mara daɗi inda sojojin Isra'ila suka kai hari akan wasu fago na sojojin Egypt. 'Yan Misira suka yi sanadiyar kashe wasu daga ciki. Sai dai daga baya Iran, wannan su Isra'ila sun nemi uzurin cewa a yi musu haƙuri, sun yi aika wannan, sun jefa rokoki ne akan sojojin Misira bisa kuskure. Yayin da suke wannan magana, duniya kuma ke kallon haka a matsayin kamar wata tsokana. Wata tsokana ce suke wa Misira, kamar suna gargaɗar Misira ne akan idan ta ci gaba da zaƙewa akan Falasɗinawa, ita ma za su iya kai mata hari. Wannan kamar haka ake gani gargaɗi ne suke wa ita Misira. Duk da yake har zuwa yanzu Misira ba a ji ta ce komai game da Matsayarta kan wannan abu kuskure ɗin ne ko kuwa ba kuskure ba ne. To kaga kenan ana ta samun ƙaruwar rundunar waɗanda suke goyon bayan Hamas a Falasɗinawa a wannan yanki, kamar inda ita ma Isra'ila masu goyon bayan take ƙara yawa. Domin bayan na Amurka mun ji Ingila ta tura, Germany, duk dai gashi nan suna ta ƙaruwa, abubuwa na ta fitowa. To a yau kuma ga wani abin da wani labari da zai iya zama labari maras daɗi kuma zai iya zama barazana babba ga Isra'ila da iyayen gidanta. Shine ƙasa mafi girma da Amurka ke tsoro bayan Rasha ita ce ƙasar China. Ƙasar China a yau ɗin nan ta tura jiragen ruwanta na yaƙi ɗaiɗai har guda shida. Jiragen yaƙi na China, jiragen ruwan yaƙi na China na PLA wanda suna ƙarƙashin wata ƙungiya ta ceton 'yan ƙasar China. To China ta aika da waɗannan jiragen ruwa maƙare da kayayyakin yaƙi zuwa Gabas ta Tsakiya. Ta aika da wannan ne kamar yadda rahotanni suka nuna daga kafafen yaɗa labaran ƙasar China saboda fitinar da ke ƙara ruruwa tsakanin Hamas da Isra'ila kamar yadda suka bayyana. Kowa riga ya san matsayar shugaban ƙasar China. Ba da jimawa ba muka kawo muku shiri inda ya bayyana cewa matsayarsa shine ba za a taɓa zama lafiya ba har sai an ba wa Falasɗinawa 'yancin kansu, an kafa ta a matsayin cikakkiyar ƙasa tare da yin Allah wadai da abin da Isra'ila take yi na kisan kiyashi a kan fararen hula a cikin wato ko ƙasar Falasɗinu ko mu ce birnin Gaza. To saboda haka wannan jirage da suka tura dole za su tashi hankali na ƙasashen Turai, kuma tura jiragen China ɗin shimfiɗa ce na ita ma Rasha ta tura nata jiragen. Duk wanda yana nuna maka cewa abubuwa na ta ƙoƙarin dullo kai, abubuwa masu ban tsoro suna ƙoƙarin dullo kai, shine yiwuwar wannan yaƙin ya juye ko da ya koma yaƙin wato ɓangaranci, ya zama yaƙi da tsakanin Larabawa da Turawa da masu goyawa kowane ɓangare baya, ko kuma ya zama yaƙin duniya. A wanda alamu sun fi ƙarfi ga cewa idan ba a yi taka tsantsan ba abin zai iya rikicewa ya koma yaƙin duniya, duba da salon da yaƙin yake tafiya. To sai dai manazarta na ganin wani irin gudunmawa ce ake gani China za ta iya ba wa Falasɗinawa duk da kasancewar rikicinta da Isra'ila ya fi kama da rikici na addini. Na'am, za ta ba da kowace irin gudunmawa ta soji idan buƙatar hakan ta taso, matuƙar cewa China da ƙawayenta irin su Rasha suna ganin cewa Isra'ila da masu goya mata baya sun zaƙe wajen kamar danniya da zaluntar Falasɗinawa, hakan zai iya bayuwa ga su yi ƙoƙarin su hukunta su, matuƙar sai ga cewa waɗancan ƙasashe na yamma sun yi cincirindo suna yaƙar waɗanda suke jama'a ne 'yan tsirari masu ƙaramin ƙarfi da ba su da wani mataimaki sai Allah. A haka kuma ta iya yiwuwa su ma China, kamar yadda aka faɗa game da Amurka, kawai siyasa ce ta barazana ga maƙiyansu, wanda idan aka ga cewa sun jibge to fa komai ita kanta Amurka za ta ji tsoron amfani da waɗancan makamai akan al'ummar ƙasar wato Gaza. Allah dai Ubangiji ya kyauta, ya kawo mana aminci, ya ba mu zaman lafiya. Muhimmin abu na gaba da za mu tattauna akai a yau shine harin kwanton ɓauna da aka kai akan dakarun Isra'ila. Harin kwanton ɓauna da ainihin Hamas suka kai akan wata tankar yaƙi daga cikin manyan tankunan yaƙi na ainihin wato ko Isra'ila, tare da wasu manyan katafiloli na yaƙi mafi girma da Isra'ila ta mallaka kuma take tuce cewa ita kaɗai take da waɗannan samfuri na motocin yaƙi. To ta tafi da waɗannan motocin yaƙi ta kai hari a wasu sassa na Gaza a daidai wani guri da ake kira da suna wato Khan Yunis. A wannan gurin Hamas suka yi wa wannan tankokin yaƙi kwanton ɓauna, suka ainihin tashe su daga aiki ta hanyar jefa musu rokoki, wanda hakan ya bayi ga tserewar wasu daga cikin dakaru da ke kula da waɗannan tankokin yaƙi, kama da kan direbobinsu da dakarun da ke harba sarrafa makaman da waɗannan tankokin yaƙi suka ɗauka, wanda an musu shiri na musamman ɗauke da dukkan wata garkuwa da kariya da jirgi zai iya samu da kuma ainihin kowane irin makamai na harba rokoki da sauransu. Waɗannan katafiloli na yaƙi da tankokin yaƙi suna ƙunshe da hakan. An musu shirin faɗa sosai, amma dai Hamas sun yi nasarar wargaza waɗannan tankokin yaƙi kamar da suka shelanta hakan, kuma suka saki wasu 'yan hotuna da wasu 'yan bidiyoyi da suke nuna wato waɗannan tankoki da kayan yaƙi, motocin yaƙi yayin da suke ci da wuta. A yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suka fito a yau ɗin nan shine abin da shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu ya faɗa, yake gargaɗar ƙasar Lebanon cewa shigar Hezbollah cikin wannan yaƙin zai janyo mummunar asarar rayukan 'yan ƙungiyar da kuma fararen hula 'yan Lebanon. A taƙaice dai yana da ƙarfin gwiwa cewa su za su yi nasara ko da Hezbollah ta shigo, kuma yana gargaɗar Lebanon. Haka zalika Netanyahu ɗin yana mai sanye da wata rigar yaƙi lokacin da yake wannan magana, kamar da ya bayyana cikin wani bidiyo, yana gaban wasu tankoki na yaƙi da wasu dakaru game da wasu motoci na yaƙi a wajen. Ya bayyana cewa wannan yaƙi ne na a mutu ko a rai.
Ma'ana yaƙi ne da su Yahudawa suke ganin yaƙi ne da sai dai ko su nasara ko su mutu. Kamar da su ma daga ɓangaren Falasɗinawa suke ganin cewa ko dai su nasara ko su shahada. Haka zalika daga ɓangaren Isra'ila ɗin da ya kuma ma kakakin rundunar sojojin ƙasar ta Isra'ila ya shelanta cewa sun kwashe mazauna garuruwa 14 a arewacin Isra'ila. Gari ɗaiɗai har guda 14, gaba ɗaya mutanen garin saboda son rayuwa irin tasu sun kwashe, ba sa so a asara ko mutum ɗaya saboda dalilai na tsaro kamar da ya faɗa. Haka zalika ya tabbatar da cewa Isra'ila tana da manufofi akan yunƙurinta na ta kai hari akan Gaza ta kan tudu. A cewarsa shine yunƙurinsa na ganin sun share Hamas daga ban ƙasa tare da kuɓutar da mutanen da suka yi garkuwa da su. Haka zalika yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suka ɗauki hankali a wannan yaƙi a yau, a shigar ci gaba da shigar wato ko manya-manyan motoci da ke ɗauke da tallafi ga Falasɗinawa, duk da kasancewar a jefi-jefi dakarun Isra'ila sukan kai farmaki akan iyakar Rafah, wacce ita ce mashiga kaɗai da za a iya kai tallafi akan Falasɗinawa. To amma alhamdulillah zuwa yanzu tallafin na ci gaba da isa gare su, kamar yadda ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta shelanta cewa a yau Lahadi ɗin nan bas guda 14 da makare da tallafi na magunguna da sauran kayan jin kai sun isa birnin Gaza. Duk waɗannan suna cikin muhimman abubuwan da suka ɗauki hankali a yau. Daga ciki akwai maganar Papa Roma Francis, shugaban Kiristoci na duniya, inda ya yi kira da a dakatar da wannan yaƙi a yau Lahadi ɗin nan. Ya yi waɗannan jawabai ne akan wani mumbari na addu'a da suke gabatarwa a coci a irin wannan rana. A yake cewa ya kamata a kawo ƙarshen rikicin Hamas da Isra'ila saboda yaƙin yana iya faɗaɗa ya shafi sauran ƙasashen duniya.